Sannan Sheikh Nasiru Sa'idi ya sake cewa kuma a shugabanci na addini, dogaro na ayar da Allah ya ce la ilaha ahadi zalimin, shugabanci na addini ba a so kwata-kwata idan an san mutum azzalimi ne a wakilta shi zai je jagoranci mutane, musulunci bai yadda ba. Wannan mutumin kun san ɓarawo ne, a musulunci bai halatta a dangwala mar ƙuri'a ya zama ɗan majalisa ba. Wannan mutumin mun sani ɓarawo ne, bai halatta a musulunci a dangwala masa ƙuri'a ya zama gwamna ba. Wannan ɓarawo ne, an sani ɓarawo ne, to bai dace a musulunci a dangwala masa ƙuri'a ya zama shugaban ƙasa ba. Saboda shi shugabanci so ake zama kai ba azzalumi ba. Amana ce ta dukiyar mutane Ubangiji ya ɗauka ya danƙa maka, ya ɗauki rayuwar mutane danƙa maka, ya ɗauki lafiyar mutane danƙa a hannunka, ya ɗauki amincin mutane danƙa a hannunka, ya ɗauki tsaron mutane ɗaura ya danƙa a hannunka, ya ɗauki kula da addini sai ɗaura ya danƙa a hannunka, ya ɗauki kare mutunci sai ɗaura a hannunka. Idan kai azzalumi ne, ya za a ba wa kura ajiyar nama? Idan an san in ya je zaluntar mutane zai yi, kuɗaɗen mutane zai warwashe, to me yasa za a dangwala masa ya je kwashe kuɗin mutane, wasu na mutuwa da yunwa, wasu na mutuwa da kishirwa? Musulunci bai yadda ba. A za a samu mutumin da in dai zai zama shugaba, kuma wannan ana magana ko limancin masallaci mutum zai yi, in azzalimi ne kar a bashi. Ko mutum ma mutum biyu zai shugabanta a halin bulaguro, in azzalimi ne kar a wakilta shi. Ko bulamancin anguwa ne, in an san mutum azzalimi ne kar a wakilta shi. Kai ko kwashe bola aka ce za a yi, amma akwai bukatan za a yi kwamiti na kwashe bola, in an san wannan mutumin azzalimi ne, musulunci bai yadda ba. A ka'idan musulunci, in dai mutum azzalimi ne, ba a yadda a ba.